Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin namu mai suna Nur Alhayat kashi na 26, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels a koda yaushe domin nishaɗin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tunda Sudais ya shiga gidansa ya yi fakin, gabansa ke faɗuwa, ya buɗe motar a hankali ya fita ya wuce cikin gidan. Jin ana soye-soye a kicin ya ƙarasa kicin ɗin. Rabi'a ce a tsaye tana soya wani abu da bai taɓa gani ba, ya ce, "Menene wannan?" Zaro ido ta yi ganinsa ta ce, "Sannu da zuwa yaya, waina da ka ce na yi maka ne." Dama kamar ƙwai yake? Ya tambaye ta. Ta gyaɗa masa kai kawai tana ‘yar dariya. Ya taɓe baki ya ce, "Mami fa ta ce, tana bedroom da su Anti Maryam." Bai ce komai ba ya wuce ya haura sama ya yi sallama. A ƙofar ɗakin ya shige. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ƙanwar Mami da ƙannensa guda biyu da ke ɗakin ne suka amsa masa, ya shiga ciki. Kallon uban kayan da ke jibge a ƙasa yake ta ko'ina a ɗakin. Ga akwatuna masu tsada da suke ajiye su ma. Dukawa ya gaida Mami, ta amsa da fara'a tana masa tambayar ya hanya, ya ce alhamdulillah. Sannan ya gaida Anti Maryam, ta amsa da murmushi ta ce, "Barka da zuwa barista." Sai a sannan ya amsa gaisuwar ƙannen nasa ya miƙe. Ya koma can ƙarshen gado ya zauna. Mami ta ce, "Kaga sai yau Maryam ta karɓo sauran akwatunan da za a zuba kayan a ciki." A hankali ya ce, "Ok." Mami ta ce, "Ka gama gyaran da ka ce a can gidan naka?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Eh mami." Mami ta ce, "To masha Allah." Yana ta zaune har suka gama jera gaba ɗaya kayayyakin a akwatunan. Ƙannensa su Umaira ne suka fita a ɗakin, ya rage daga shi sai Mami da ƙanwarta. Mami ta ce, "Lokaci na tafiya Sudais, yaushe ka ga ya kamata a kai kayan?" Tasowa ya a hankali ya dawo ƙasan kafet ya zauna a ƙasa, murya can ƙasa ya ce, "Mami." Mami da ke ta kallon sa kamar yadda Anti Maryam ma ke kallon shi ta ce, "Ya aka yi Sudais?" Kasa ɗago kan shi ya ce, "Mami, ina son a dakatar da kai kayan nan yanzu ne." Mami da ke masa kallon mamaki ta ce, "Ko saboda me Aliyu?" Ya girgiza kai ya ce, "Mami, a dai dakata kawai." Anti Maryam ta ce, "Ko Jidda ta yi maka wani laifi ne Sudais?" Shiru ya yi bai ce komai ba. Mami ta ce, "To ni dai abin da zan ce maka a nan shi ne, idan dai ka san ba shiririta ba ne, ba wani ƙwaƙƙwaran dalili da ya ce ka ajiye wannan, ka a kai, to ka ajiye wannan shashancin da kake faɗa a gefe, idan kuma ka ga laifi ne babba, to shi kenan." Anti Maryam ta ce, "Ka faɗa mana menene matsalan ne? Wani laifin kai mata shi, wani laifin ta maka ne Sudais da za ka ce ba za a kai kayan ba? Kar ka mayar da mu ƙananan mutane mana." Ya girgiza kai a hankali ya ce, "A'a, bar zancen kawai Momi." Mami ta ce, "To Allah ya rufe asiri." Ya ce amin. Miƙewa ya ce, "Zan fita in dawo yanzu Mami." Daga haka ya nufi ƙofa, Mami ta bi shi da ido har ya fita. Anti Maryam ta ce, "Kar ki tilasta mishi. Tunda kika ga haka ba ƙaramin laifin ta mai ba, shi yasa ya ce a dakata. Kin san halin Sudais da zurfin ciki, ko za ki shekara kina tambaya ba zai faɗa miki ba." Mami dai bata ce komai ba. Sudais na fita ya shiga kicin ya tarar da Rabi'a ta gama wainar ta zuba masa a woma. Ya buɗe woma ɗin yana kallon abincin kafin ya taɓa baki ya ɗauka ya fito falo. Da mamaki ta ce, Yaya, ba a nan za ka ci ba? Ya ce, eh, ni da abokaina ne za mu ci, sai na dawo. Daga haka ya fita daga gidan ya hau motar shi ya wuce. Sai da Sudais ya yi azahar a masallacin layin gidansa sannan ya shiga zuwa gidan misalin ƙarfe 1:30. Jin an buɗe ƙofa, Khadija da ke bacci ta buɗe ido da sauri, ƙarasowa yana kallon ta ya ajiye woma ɗin hannunsa ya ce, ta shiga abinci. Ta zauna ta buɗe woma ɗin, ba don da ba don ya tsare ta ba ma da ba za ta iya cinyewa ba. A haka ya dinga takura mata har ta cinye guda biyu. Sai dai duk gaba ɗaya ta gaji don amai kawai ta dinga ji. Ya haɗe rai sosai ya ce, idan kika yi aman nan ko ba zan sake takura kaina akan abincinki ba, kin ji na gaya miki. Hawaye cike a idonta ta ce, ka yi haƙuri, wallahi ba ni ba ce. Ya zauna gefen gadon ya ce, to na yi, amma ki daure kar ki ɗan ƙara yin ƙoƙartawa dai. Ta gyaɗa kai ta koma za ta kwanta ya ce, to ai hakan ne zai sa ki yi aman. Ɗagowa ta yi da sauri ta zauna, toshe baki ta yi tana girgiza kai. Ya wani haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba yana kallon ta. A hankali ta ce, wallahi amai zan yi, ka yi haƙuri. Daga haka ta miƙe ya fusgo ta har sai da ta kusa faɗa a kan shi ya ce, na tabbatar miki cewa ba za ki yi aman nan ba. Bai rufe baki ba ta kwarara masa aman gaba ɗaya jikin shi da bedsheet ɗin. Wani kallo ya dinga mata yana yamutse fuska, can ya rintse ido har ta gama aman. Khadija ta kasa kallon shi sai sauke numfashi take. Wani tsaki da bata taɓa jin irinsa ba ya ja, a fusace ya miƙe ya shiga toilet. Hawaye dinga sako mata a sanyaye ta haɗe kai da gado. Bayan kusan minti 10 ne ya fito. Ita dai tana nan inda take. Ta ji ya dafa ta, ta ɗago kai da sauri. Singlet da tirikwata ne jikinsa, ya sauke idonsa ya ce, ki je ki yi wanka, na sa miki ruwa. Ta girgiza masa kai ta ce, ba zan iya yi yanzu ba. Ya ce, don Allah ki daure. Daga haka ya sa ta tashi ta wuce bayi. Tana fitowa ta ga ya shimfiɗa wani bedsheet ɗin ya cire wancan. Ta kwanta tana rawar sanyi ya shiga bayi da zanin gadon. Bai fito ba sai da ya wanke shi gaba ɗaya sannan da rigar shi sannan ya fita a ɗakin. Daga wannan rana Khadija ta fara laulayi mai tsanani kamar ba za ta yi rai ba. Tausayinta Sudais yake har ransa, duk ta rame ba kaɗan ba, ga yawan complain da ciwon ƙirji da take. Idan aka ga yadda Sudais ya damu sosai sai a rantse ya taɓa sanin Khadija. Haka dai bai hana shi ƙoƙartawa a gun ganin maminsa ba ta ɗago komai ba na rashin dawowa gida da baya yi da wuri da fitan da yake yi da sassafe. Yawanci duk Khadija ke cinye masa lokacinsa, ya kai ya kawo sai ya fi kwana 2 bai karɓi kes ba, tun da shi ko da yaushe yana wajenta. Kwana ne kaɗai baya yi a gidan nashi. Ƙarfe 11 idan ta yi bacci yake barin gidan. Ana idar da sallar asuba kuma kafin ya shiga gida sai ya taho gidansa ya duba ta, ya ga ta tashi. Dr. Yusuf ke zuwa ya bata magunguna kusan kullum da safe, da yamma tun daga allura zuwa magunguna. Duk da biyansa Sudais yake. Haka har Khadija ta cika sati 2 cif a gidan. Yau da safe misalin ƙarfe 11 Sudais ya je can clinic gun Yusuf. Bayan sun gaisa Yusuf ya tambaya sa ya jikin Khadija, ya shafa kai ya ce, to ga ta can dai, amma ni na gaji Yusuf. Wai me yasa ba za ka taimaka a cire mata cikin nan ba, haba abokina? Ina magana tuntuni nake magana na uku kenan. Don Allah ka cire mata kowa. Ko nawa ka buƙata zan baka, please Yusuf. Yusuf ya girgiza kai ya ce, haba, ko da yaushe dai amsa ta ɗaya ce, ni ba na zubar da ciki kuma ba zan fara ba. Ta kai ta wani asibitin don ni dai gaskiya ba zan iya ba, kuma tuntuni ka ƙi ganewa.
Sudais ya marairaice ya ce, "Na san baka cire ciki, amma ita wannan case ɗinta daban ne. Ka ga fa fyaɗe aka yi mata. Bayan haka ta yi ƙanƙanta, ka dubi fa yarinya ce ƙarama, ga shi sai wahala take sha. Ko don haka ka tausaya mata mana, Yusuf." Yusuf da ke rubuce-rubucensa ya ce, "Ai sai kuma ka yi barista." Sudais ya ɗan haɗe rai ya ce, "Haba dakta, ya kake son marainiyar Allah ta yi da yaron da za ta haifa yanzu, ta ina za ta fara rainon shi? Don ni dai ba dawwama zan yi da ni za ta yi ba. Har yanzu ina tunanin taimakon da zan ba ta ta tafi ta inganta rayuwarta, amma gaba ɗaya kullum cikin rashin lafiya take. Dubi fa Jidda gani take kamar na yaudare ta ne. Amma ba haka ba ne. Idan aka yi auren ina zan sa ta? Ka san hakan bai ma ba da ma'ana ba, a ce a kawo a zo a tadda wata a cikin gidan kuma da ciki. Dole mami za ta so sanin dalili. Bayan haka kuma za ta fara zargina. Yusuf, don girman Allah ka rufa min asiri ka cire mata wannan jarabar da take fama da ita. Yusuf ya taɓa baki ya ce, "Za ka yi daɗin bakinka ne ka gama ka ji?" Jin Sudais ya yi shiru yana kallonsa ya ajiye fen ɗin hannunsa ya ce, "Sai in har rubuta maka ka je can famasi ka siya, na san ba za ka rasa iya allura ba, duk sai ka yi mata da kanka." Banda hararsa babu abin da Sudais yake yi. Yusuf ya ce, "Ka sai mata magungunan kawai shi kenan, amma ni dai ba da hannuna ba." Sudais ya yi ya ɓoye fushin da yake ɗauke da shi amma ya kasa ya ce, "Rubuta min." Takarda Yusuf ya jawo ya rubuce-rubucensa ya miƙa masa Sudais ya fusge ya nufi ƙofa. Yusuf ya bi shi da kallo yana murmushi. Gida ya nufa bayan ya je garej ɗin mota ya amso saƙon mami da ta aike shi tun safe. Zaune ya samu mami a falo tun da ya shigo take kallon shi. Ganin ramar da ya har ya ƙaraso ya zauna ƙasa kusa da ita ya ce, "Ina yini mami?" Ta ce, "Lafiya lau, sannu da zuwa." Ajiye mata leda hannunsa ya ce, "Ga saƙon mami." Bata ce komai ba ganin haka. Ya ɗaga kai yana kallon ta ya ce. Ta ce, "Aliyu, ni fa ban gane nufinka ba. Kayan akwatuna da ka sa na yi jere da shi a cikin ɗaki ka hana a kai. To abbanku ya sa in zaunar da kai ka sanar da ni. Ko fasa auren ka yi? Wannan ai iskanci ne. Kana ƙoƙarin mayar da mu ƙananan mutane. Idan da matsala ai sai ka yi mana bayani ko? Babu mai maka dole ai tunda kai ka kawo yarinyar nan kana so, ba wani ne ya kawo maka ita ba. Yanzu ni ka gaya min ma'anar cewa da kai kar a kai kayan a dakata." Sudais da har zufa ya fara keto masa ya shafa kai da ƙyar ya ce, "Mami, ba wai na fasa ba ne. Kawai dai akwai matsala. Ina son a min alfarma a ce musu ko daga nan zuwa sabuwar shekarar da za mu shiga ne. Idan kuma sun ga ba za su iya ɗagawa ba, to gaskiya ni na haƙura. Allah ba ta wanda ya fi alkhairi a kaina." Mami da ke masa wani kallo ta ce, "A kan wane dalili kenan za a ɗaga?" Ya kasa ɗago kai ya ce, "Ki yi haƙuri mami, a yi min yadda na ce don Allah. Ina son na gano matsalar ne. Mami, kin fa san aure ba na kwana ɗaya ba ne ko 'yan watanni ake yin sa ba, na har abada ne. Mami, ba na son na yi aure cikin kuskure a rayuwata don ba ni da burin da zama da mace da fiye da ɗaya. Ku taimaka ku ce musu a ɗaga har zuwa wannan lokacin. Idan sun ga ya yi masu tsayi to ni dai na haƙura gaskiya. Ba na son na cuci kaina." Mami ta ce, "To shi kenan, Allah ya sa mu dace. Zan yi ma abban naku bayani." Sudais ya ɗan yi murmushi a hankali ya ce, "Na gode mami na. Zan je in dawo yanzu." Mami da kallonsa da kyau take yi ta ce, "Wallahi ban gane fitar nan da kake kamar mai talla ba kwanan nan Sudais. Da sassafe ka fice haka dawowa sai kusan 11. Wai me yake damun ka ne?" Ya ɗago yana kallonta a hankali ya ce, "Mami ne Mami na, wani case ne ya shige mun duhu, so in ina bincike shi ne ya sa kika ga ina yin wannan halin, kawai dai ku ci gaba da taya ni da addu'a. Mami kawai da ya taɓa baki ta ce, "Ni dai na rasa gane ka, gaba ɗaya ba a gane gaskiyarka da kuma ƙaryarka. Duk da na san ƙarya kake yi saboda na hango a cikin idonka, ni kam sai dai in ce Allah ya yi jagora, ya kuma yaye maka abin da yake damunka. Wannan ramar kuma da ka yi fa, ka yi ƙoƙarin ganin ka cire koma me ke damunka, zai fi maka kyau. Ka miƙa komai ga Allah." Sudais ya ɗauke kanshi daga kallonta yake, ya miƙe a hankali ya ce, "To na gode mami, sai na dawo." Ta ce, "Allah ya tsare." Daga haka ya fita. Famasi ya tsaya ya siyi magungunan da Yusuf ya yi masa prescribing, sannan ya je ya saya mata kayan marmari ne kafin ya wuce gidansa. Har wani faɗuwa gabansa ya shiga yi bayan ya yi fakin saboda bai son zuwa ya ga Khadija tana cikin ciwo. Ya daidake ya shiga gidan. Kwance ya same ta kamar ko da yaushe a ɗaki, idonta a rufe. Yawanci dai haka yake zuwa ya same ta kuma ba bacci take ba. Yana tsaye a hankali ya ce, "Amira." Ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon shi, ya ce, "Ya jikin?" Kai ta gyaɗa masa. Ya durƙusa yana buɗe ledar apples ɗin da banana da ya siyo mata ya ce, "Ga apple nan ko?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Sai an jima." Ya ce, "To kin yi sallah?" Gyaɗa masa kai ta yi. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya miƙe ya ce, "To tashi, ga magani na kawo miki ki sha. Za ki fi jin daɗin jikinki idan kika sha." Kamar za ta yi kuka ne ta ce, "Zan yi amai, ni na fi son allura." Kallonta ya tsaya yi can ya ce, "Ba za ki yi ba, kawai dai guda uku ne fa." Daga haka ya fito da magungunan a leda sai kuma ya fita zuwa ɗebo mata ruwa. Har ya dawo tana kwance, ya ɗan haɗe rai ya ce, "To tashi mana." Miƙewa ta yi da ƙyar. Ya buɗe maganin guda uku kamar yadda ya ce, ya ba ta a hannunsa, ya miƙa mata ruwa a kofi ta karɓa, tana ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Ya ɗaure fuska ya ce, "Ki sha ki bani kofin yanzun nan." Wayarsa ne ya fara ƙara, ya ciro a aljihu. Tana ganin haka ta watsa maganin a bayanta. Ta yi saurin kai ruwa bakin nata tana sha. Daidai lokacin da ya maido da duban kanta. Da sauri ya ce, "Kin sha?" Ta miƙa masa kwaf ɗin tana yamutse fuska. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali. Ƙoƙarin amai ta shiga yi, da sauri ya ce, "No, kar ki yi, idan kika yi kam sai na ɓata miki rai." Ta koma baya a hankali, kar ya zagayo ya ga maganin. Ta jingina da gado, ya ce, "Ya yi kyau." Daga haka ya fita ya kira Yusuf da ke kiran shi. Da sauri ta kwashe magungunan ta watsar a bayan gado tana turo baki. Sudais ya haɗe rai bayan ya kai wayar kunne ya ce, "Ya aka yi?" Yusuf ya ce, "Ta sha?" Sudais ya ce, "Eh, me ma damun ka ma wai ko ta sha ko ba ta sha ba?" Dariya Yusuf ya ce, "In dai ka tabbatar da ta sha, to kawai ka ƙyale ta, kar ka kashe 'yar mutane, nan da awa ɗaya za ta yi ɓari. In dai magungunan da na rubuta mata ka siya ka ba ta." Ya ce, "To shi kenan." Daga haka ya katse wayar ya zauna a falo. Haka Sudais ya yi ta zama gidan har magariba amma shiru kake ji. Ya duba ta ya yi sau 20 kafin magariba, amma ban da bacci babu abin da take, hankali kwance kuma. Yana fitowa masallaci ya kira Yusuf ya ce, "Kai, ni ina fa zaune a gidan nan amma har yanzu shiru." Yusuf ya ce, "Ba ta sha ba to." Sudais ya ce, "Ya za ka ce min haka, a gabana fa ta sha, ni na ba ta maganin da ruwa." Yusuf ya shiru jin haka. Sudais ya yi tsaki ya katse wayar. Har washe gari shiru kake ji babu alamar ɓari. Gashi Yusuf ya ce kar ya ƙara ba ta wani. Duk ran Sudais ya ɓaci. Da yammacin washe gari Yusuf ya zo gidan. Magungunan ya ɗauka yana ta kallon shi kamar yadda Sudais ke hararar shi shi kuma. Can ya ɓalli wasu ya miƙa ma Sudais ya ce, "Ba ta ta sha."
Khadija da ke kwance tana kallon su kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni maganin wani iri yake min, ba na so please." Sudais ya ɗaure fuska ya ce, "Karɓa mana." Miƙewa ta yi, hawaye ya cika idonta, ta amshi maganin ya miƙa mata ruwa. Daga shi har Yusuf ɗin suka kafe ta da ido. Daga ɗaya gefen hijab ɗin jikinta tana share hawayen idonta. Hakan ya ba ta damar sakin maganin gaba ɗaya a hijabi. Cikin dabara ta yi saurin ɗage ƙafarta kamar za ta tura kanta bisa gwiwarta. A lokacin kuma hannunta na dunƙule kamar tana riƙe da maganin. Yusuf ya ce, "Ba za ki sha ba?" Buɗe baki ta yi ta kamar ta watsa su a ciki, sannan ta yi saurin zuba ruwa a bakin tana yamutse fuska har da ƙoƙarin yin amai. Da sauri Sudais ya ce, "Kar ki soma yi mana amai a nan." Ta haɗe kai da gwiwa suna tsaye suna kallon ta. Har ta ɗago a hankali. Yusuf ya juya ya fita, Sudais ya bi bayan shi. Yusuf ya ce, "To sai ka yi zaman gadi." Daga haka ya bar gidan. Sudais na zaune har dare amma shiru. Mamaki ya dinga yi, anya ba yaudararsa Yusuf ya yi ba. A fusace ya je gida ya same shi don jin me yasa ya yi masa haka. Yusuf da ke ɗakin shi a kwance ya ce, "To ka kai wa wani likitan mana takardar maganin ka tambaye shi na menene. Ina ji dai abin da zan iya gaya maka kenan." Bayan kwana 2 Sudais ya sake komawa wajen Yusuf a ofis da rana, da damuwa ya ce, "Dakta, ko za ka canja mani wani maganin? Saboda gaskiya zuciyata ba za ta samu sauƙi ba har sai an zubar da cikin. Ina tsoron kar mami ta san abin da nake yi. Ga shi nan da wasu 'yan satuttuka zan tafi UK. Ya zan yi da 'yar mutane?" Yusuf ya yi dariya ya ce, "Tun da taimakonta kake yi ka tafi da ita mana." Yusuf ya watsa mishi wani kallo ya ce, "Ko matata ce ke wannan laulayin ba inda za ni da ita balle wannan." Yusuf ya ce, "Ba ka shawara barista?" Sudais ya yi shiru yana kallon shi. Yusuf ya miƙe tsaye ya ce, "Wallahi ka ƙyale mata cikinta tunda ka ga haka. Allah kaɗai ya san me za ta haifa. Banda haka ban ga dalilin da zai sa ta sha maganin nan na zubar da ciki har sau biyu ba amma shiru ake ji. Ka ƙyale ta kawai. Idan son samu ne ka taho da ita clinic ko gobe ne da safe a yi mata scanning. Saboda wannan abin da ya faru baiwa ce." Kasa cewa komai Sudais ya can ya juya ya fita. Washegari kamar yadda Yusuf ya ce haka Sudais ya yi. Ya sa Khadija ta shirya suka wuce asibiti don a yi mata scanning. Gaba ɗaya jikinsa ya yi mugun sanyi bayan result ɗin da ya fito. Shi kaɗai da Yusuf ne a ofis ɗin. Ita kuma tana can a zaune a can reception. Yusuf ya ce, "Ka gani ko? Da haka za ka sa a zubar da 'ya'yan biyu da suke cikin cikin nata." Sudais bai iya cewa komai ba, a hakan dai Sudais ya ci gaba da ba Khadija kulawa yadda ya kamata. Bai rage ta da komai ba a gidansa. Damuwarsa ɗaya yadda ta ƙi kwantar da hankali har lokacin, ga yawan koke-koke. Idan ya sa ta a gaba ne ta faɗa mai me ke damunta take kuka, sai ta ce masa ita ba ta da kowa yanzu. Hakan yake sa jikinsa ya yi sanyi, sannan hakan ke ƙara masa ƙwarin gwiwa ci gaba da taimaka mata. Ganin saura 'yan kwanaki ya fita ya bar ƙasar ne ya sa ya shiga tunanin inda zai bar ta da wanda zai bar ta da shi a gidan. Idea ne ya zo masa ya sa aka nema masa wata dattijuwar da za su zauna tare da Khadija a gidan nashi. Hakan kuwa aka yi bayan matar da ba za ta haura shekara 50 ba ta amince. Duk wata zai dinga biyan ta kuɗi ₦40,000. A yau Khadija na ɗaki zaune a ƙasan kafet tana shan kunun da dattijuwar ta dama mata. Dattijuwar matar da a ranar ta yi kwana 3 a gidan, duk tunaninta Khadija matar Sudais ce. Su biyu ne ɗakin. Sudais ya yi sallama a bakin ƙofa.
Ta miƙe da sauri ta iso ƙofa ta buɗe tana cewa, "Sannu da zuwa, yallaɓai." Gaishe ta yayi ta amsa cike da jin daɗin yadda yake girmama ta, sannan ta fita. Sudais ya ƙarasa cikin ɗakin yana kallon Khadija da wani mugun haske. Ta yi kyau sosai, sai ƙyalli yake. Ga lips ɗinta nan ya yi wani pink da shi. Ɗauke kai ya isa gefen gado ya zauna a hankali ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, ya jiki?" Ta ce, "Da sauƙi." Shiru ya yi na ‘yan wasu mintuna kafin ya ce, "Ni zan yi tafiya, Amira." Ta ɗago tana kallon shi, ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, gobe zan tafi." Sauke idonta ta yi lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta, cikin sanyin murya ta ce, "Tafiya za ka yi ka bar ni?" Ya tsira mata ido kafin ya yi murmushi a cikin ransa. "Aiki zan tafi a can, insha Allahu zan dawo idan na gama." Ta kalle shi hawaye a idonta ya sauko ta ce, "To yaushe ne za a gama?" Ya zaro manyan idanuwansa ya ce, "Ni ban ma sani ba, amma idan na gama zan dawo ai." Kai kawai ta gyaɗa masa, kana ganin ta kasan jikinta ya yi sanyi. Murmushi ya saka ya ce, "Ba ga mama nan za ta dinga kula da ke ba, zan bar mata kuɗi ta dinga siya maki duk abin da kike so. Ki yi min alƙawarin ba za ki dinga damuwa da wannan kukan da kike ba." Murya can ƙasa ta ce, "Insha Allah na maka alƙawari, amma yaushe za ka dawo?" Dariya ta bashi ganin ta yi tambayar ɗazu, ya ce, "Duk sanda kika samu lafiya kika fara cin abinci sosai, sannan ba kya damuwa, zan dawo." Zaro ido ta yi tana kallon shi, ya ce, "Eh." Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta, sai ranar ya fara ganin murmushinta. Ya dinga kallon ta ganin za ta ɗago kanta ya yi saurin ɗauke kai. Tana wasa da dogayen yatsunta ne ta ce, "To na ji." Ya ce, "Yauwa, ko ke fa?" Wayarsa da ya ciro ya miƙa mata ya ce, "Zan dinga kiran ki insha Allah." Karɓa ta yi a hankali ta ce, "To." Ya ce, "To tashi ki raka ni." Ba musu ta miƙe, shi ma ya tafi ya nufi ƙofa sannan ta bi bayan shi. A falo ya tsaya ya sallama da dattijuwar ya kuma sanar da ita zai yi tafiya ne, ta dinga mishi addu'ar Allah ya tsare. Ya ce, "Amin, na gode mama. Don Allah ki dinga sa mata ido sosai, ba ta son cin abinci." Ta ce, "Insha Allahu, kar ka damu." 50,000 ya ba matar ta dinga siya ma Khadija duk abin da ta buƙata, ya kuma sanar da ita komai. Sannan ya shaida musu cewa komai suke buƙata Dr. Yusuf zai kawo musu. Yana kallon Khadija da ke ƙoƙarin ganin ba ta yi kuka ba, ya ce, "To mu je." Har bakin mota ta raka shi kanta a ƙasa, ya ƙara mata sallama ta kasa daurewa ta fara kuka. Duk jikinsa ya yi sanyi. A hankali ya ce, "Kin ga Amira, ba daɗewa zan yi ba, zan dawo. Ki daina kuka kin ji?" Kai ta gyaɗa masa cikin sanyin murya ta ce, "To Allah ya tsare hanya." Daga haka ta juya ta koma cikin gida, ya bi ta da ido. Kamar kar Sudais ya bar ƙasar, Khadija ta fara samun lafiya sosai. Dattijuwar mai kirki, komai take so shi take mata. Kafin wani lokaci duk babu ramar da ta yi, sai cikinta da ya fara fitowa. Kullum a rana Sudais zai kira ta kusan sau 5, kawai ya ji ko tana lafiya. Idan bai kira ta ba kuwa ta dinga damuwa kenan. A haka har watanni suka shuɗe. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.